Idan aka samu wannan, ka so Annabi yadda ya kamata. To ni ina faɗin wani misali, idan kana son mutum, har kwaikwayon tafiyarsa kakan yi, har sa rigarsa kakan kwaikwaya, har sa hulansa kakan kwaikwaya. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kai koyi da shi. Akwai wani sahabi ana cin abinci, sai ga yana cin kankana, aka je ce na ga Annabi na ci ne, na ga Annabi na kankana, tun da na ga Annabi na ci shi zan ci. Saboda mai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kai koyi da shi, to laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Rashin koyi da Annabi shi ya samu wahala. Duk wanda ya zo duniya, in yayi koyi da Annabi ba zai wahala ba. Farko maganin duniya haƙuri, haƙuri, haƙuri. Yaya? Duk sanda kaga kanka a wani hali, haka Allah yake so ya gani. In halin godiyan Allah ne, ka gode. In halin neman tsari ne ga Allah, ka nemi tsarin. Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan farin ciki kwana 40 kana mumini, ranka bai ɓaci ba, ba magana, ba magana. Annabi, duk jikin da ba a jarauce shi a kwana 40 ba, la'anannan jiki ne. A'a, kwana 40 ɗin nan wani ya bata maka rai, ko matan ka su bata maka rai, ko gida ya bata maka rai, ko kuɗin ka ya bace, ko kai tuntube, ko kai menene dai, haka dai, haka dai, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Saboda haka kai koyi da Annabi, kai haƙuri. An fasa masa goshi, ce Allah ka shirye su. An karya masa haƙuri, ce Allah ka shirye su. An kore shi ya je Da'ifa, an koro shi ana masa ihu, ya dawo ya ce oh Allah, haka kake so ka gani? Allah, in dai ba fushi kai da ni ba, ba min da ya same ni bai dame ni ba. Allah ce ba komai, ba komai, ba komai, haka nake so. An ɗebo tumbi an zuba masa, an matse wuyansa, an kore shi, an taru za a yi shawara, ya fita ya je Madina, bai zauna lafiya ba. To kai ne kawai Allah zai ƙyale ka zauna lafiya? Har malamai da wani magana na Sheikh Surumbai, yana faɗin wani magana na Fatu Surumbiyya, yana cewa wai abin mamaki, Annabi Muhammadu a cikin addu'ansa yana cewa nas'aluka Allahumma al-afwa wal afiyata wal mu'afata da'imata. Sai gashi an fasa masa goshi, an karya masa haƙori, an kore shi ma ya je Madina. Sai na Bakar ya roƙi afuwa da afiya, sai gashi an bashi guba ya ci. Sai na Umar ya roƙi afuwa da afiya, sai gashi a sahun sallah aka kashe shi. Sai na Usman ya roƙi afuwa da afiya, yana karatun Qur'ani aka yanka shi. Sai na Ali ya ɗauki afuwa da afiya, sai gashi shi ma aka kashe shi. Hassan dan sai na Ali ya roƙi afuwa da afiya, guba aka samu shi mutu. Husaini dan sai na Ali ya roƙi afuwa da afiya, shi ma yanka shi aka yi, aka ɗauki kansa ana yawo da shi. To wai me yake nufi da afuwa da afiya? Wai kana nufin Allah ya ƙyale ka kai ciwo, ko ka Allah ya tuno maka bala'i, ko a kar kai talauci, ko a kar ka wani ya zage ka, ko kar wani? A'a, afuwa da afiya zuciyanka yadda. Afuwa da afiya, duk abin da ya same ka, ka yadda daga Allah ne. Zuciyanka yadda ya amince ka samu afuwa da afiya. Domin inda afuwa da afiyan da Annabi ya nema ne ga al'ummarsa ma, ai da ba ko ƙwarzo ne ba za mu yi ba. Amma me aje yaƙi, a buga, a buga, ya roƙi Allah, Allah ka bani nasara akan yaƙin, sai Allah ce zan baka nasara. In an je yaƙin Uhudu a kashe mutum 70, yaƙin Badar a kashe mutum 70, a kama 70, sahabbai suna ta murna, kai yau mun ji daɗi, yau mun ji daɗi, Allah kafiran nan sun ci kane su, mu 300 kaga muna tare da Allah. Da aka je yaƙin Badar, da aka je yaƙin Uhudu, suka ce kai ai yau duk tiyan kafirai tunda mun kai 3,000, wallahi za su ci kane su. Allah ya ce kuma za ku gani ba, kuma kwa sani, kwa sani. Aka zo za a buga yaki, Annabi ya ce kai ku hau dutsen nan Jabalur Rumat, ku yi ta jifa, duk wanda zai zo ta baya ku jefe shi, kar ku bari ya zo wajen mu, mu muna nan ƙasa muna yaƙi. Kar ku tashi ba, in kun ga mun rinjaye kar ku tashi, in an rinjaye ku kar ku tashi. Suka ce to ya Rasulullahi. Ha, ana buga yaƙi sai sabon manzo Allah suka kori kafirai. Kai na kan dutse suka ce ana faɗi ban ganima mu je. Sai mutum 11 suka ce kar mu je fa, Annabi ya ce ko an rinjaye mu ko kar a rinjaye mu kar mu tashi. Suka ce ina, mu za mu je ɗiban ganima. Ai kawai kafirai suka dawo saboda wannan abin da aka yi. Waɗannan sauran mutum 11 su aka kashe su a wurin gaba ɗaya. Aka zo aka dinga dukan sahabbai sai da aka kashe mutane da yawa wajen 70. Sai gashi Allah, Allah ne kuwa haka kake yi Allah, kai fa kace za ka yi mana ba mu nasara. Ya ce nasaran kenan, nasaran kenan. Ba kuna cewa kuna son ku shahada ba, in ban yi haka ba za ku je aljanna da yawa ne ba. To sai abin ya dame su, abin ya dame su. Aka buga yaƙi, aka buga yaƙi, har sahabban nan kakaf suka gudu.
Sai sahabi ɗaya guda ɗaya, ana jifan Annabi da kibawu saboda soyayya da ƙauna, ya kwanta a bayan Annabi ya danne, sai da aka yi masa kibiya so 70. Ya ce ba dai da aka sha Annabi ba. Annabi ya taso yana yaƙi, yana a nan nabi la kadhib ana Abdul Muttalib. Shi dutsen Uhudun ya ji tsoro, ya ce ya Muhammad, ya Rasulallah, ka yi ƙoƙari ka sauka a kaina, kar a kashe ka, jininka ya zuba a kaina, Allah ya mun azaba in zama dutsen wuta. Dutse na kuka yana wayo wayo ya Rasulallah, wayo, ka sauka dan Allah, ka sauka dan Allah, ni ba na son jini na ya zuba a kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai Uhudu, kai ka san wanda yake kanka kuwa? Ishiru, kar ka sake magana. Dutse ya shiru yana ya ce Allah, Allah ka taimake ni, Allah ka taimake ni, kar jinin Annabi ya sauka a kaina. Wai da aka gama yaƙin sai Annabi ya ce Uhudu jabalin yuhibbuna wa nuhibbuhu. Dutsen Uhudu yana son mu muna son sa, dan aljanna ne saboda yayi begen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai kai dan kana jin irin waɗannan masibar duniya kare dame ka. In dai masiba ba an raba ka da imanin ka ba ne, ba an raba ka da shi ne babban masiba. A raba ka da Annabi masiba, a raba ka da waliyai masiba, a raba ka da addini masiba, amma a raba ka da kuɗi to dama za ka rabu da shi. Ko kana nan ko ku rabu ko ya rabu da kai, ɗayan biyu ne. Kana ji kana gani mai maloniyan ma za a ce a ɗauko shi a barin maloniyan saje. Saboda haka shi za ake neman afuwa da afiya. Kaga ka koyi haƙuri na Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da masiba ya samu ya koma ga Allah, lokacin da alkhairi ya samu ya koma ga Allah. Shine koyon haƙuri din. Shi yasa Annabi ya ce al-anbiya wa ashaddu bala'an summa al-amsalu fal amsalu. Annaba sun gamu da bala'i fiye da kowa, wanda ya fi daraja wajen Allah ya fi kowa gamuwa da bala'i. Idan ka samu wannan, ka kwaikwayi Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen yafiya. Yafiya, in an maka abu ka yafe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda tarihi ya nuna an kore shi a Madina fa, a Makka. Da ya fita Makka me ya ce? Ya dubi Makka ya ce Makka, Makka anti ahabu biladillahi ilayya. Duk garin duniya ba wanda nake so kamar wannan garin na Makka. Wallahi in ba don an kore ni ba da ban fita ba. Allah ya ce kar ka damu, innal ladhi farala alayka alqur'ana laradduka ila al-ma'adi. Zaka dawo cikin buwaya. A shekara 8 da Annabi ya je sai da ya dawo da mutum 12,000 wanda suka fita su biyu kadai, su biyu kadai. Sai gashi Allah yana inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Sai ga Annabi ya dawo. Yana shigowa Makka me yayi? Sai ya ce duk wanda ya kulle gidansa kar a taba shi, na yafe mishi. Duk wanda ya je ya mannu da Ka'aba, ya mannu da rigan Ka'aba, na yafe mishi. Sai aka ce ya Rasulullahi, surikinka Abu Sufyan yana son girma, ka dan bashi wani abu na girma. Ya ce to shine mahaifin Ramlatu, matar manzon Allah. Sai ya ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Sai aka ce, ya ce kaji ko Annabi ma san ina da daraja ko ni ma ni ne an bashi wannan daraja. Amma Annabi ya togar da mutum biyu, ya ce Ibnu Khadala wani mutum ne wanda ya je yana rubutu ma Annabi Alqur'ani. Da Allah ya kawo sifan halitta, ya kawo sifan halitta, can ƙarshe sai ce tabarakallahu ahsanul khaliqina. Kamin Annabi ya faɗi tabarakallahu ahsanul khaliqina sai ce kai Allah tabarakallahu, sai Allah ya sa a halcinsa ya ce tabarakallahu ahsanul, sai Allah ya ce, sai Annabi ya ce rubuta haka Allah ya saukar da shi. Sai ya koma ya ce abin da ma ayan ma mu muke ƙara samu shi. Sai ya ridda ya koma Makka kuma yana zagi Annabi. Annabi ya ce ko aka ba ku ka same shi ko kashe shi. Ikrimatu dan Abu Jahli duk inda aka gan shi a kashe shi, dan uban shi ya cuce ni, shi ma ya cuce ni. Aka zo Ibnu Hadala kan an gama da shi. Ikrimatu sai ya tsere ya fita. Manzo Allah mai afuwa, sai matansa ta lallabo ta samu Annabi, ya Rasulullahi, mijina ɗin nan ba inda zai je a duniya, ina neman taimako. Ce te kin musulunta? Ta ce la ilaha illa Muhammadu rasulullah. In je kawo mai gidan? Ta ce kawo shi mana, in ya faɗi la ilaha illa ai za a daidaita. Ana zuwa, kai banza, ina za ka? Ai zan da ce ba inda za ka a duniya, dawo mu je, dawo. Kai zai kashe ni ba, ina zo mu je, na ɗauki amana. Suna zuwa, kamin ya shigo sai Annabi ya nuna mu'jiza, sai yana cewa Ikrimatu zai shigo nan dan Abu Jahli ko musulunta zai. Dama na taɓa gaya muku na yi mafarkin na ga Abu Jahli na cin dabinon aljanna ko, to shine wannan zai shigo yanzu. Sai gashi ya shigo, yana zuwa gaban Annabi ya faɗi, ya ɗauka za a mamangare shi ko a dake shi.
Sai ya ga Annabi yana cewa matsonan la ilaha illa, yana bari la ilaha illa, sai Annabi yana ta dariya, yana murmushi, yana kallon shi. Sai ya dubi Annabi, ya kau da kai, ya dubi Annabi, ya Rasulullah, wai akai halinka yake haka, halinka yake? Ce me yasa kake kau da kai? Ce cutar da na yi maka, wai har dariya kake ma a fuska na. Dariya ce ai ni la ilaha illa ya gama da komi. Kaga ka zamo mai yafiya, in an maka abu ka yafe, kai ma kana son Allah ya yafe. Kar ka bi halin wanda ba halin maza Allah sallallahu alaihi wasallam.